Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 16. Tunda ya ce shi masu 30 ko 30 da wani abu yake aure, ban san nazarin da ya gama ba. Sai na ji ya ce, "To bari in bar ki, sai da safe ma yi magana. Amma sai mu sanya ta ta zamo first hearing in the morning." Ban ce komai ba, har ya miƙe ya fita. Ni ma na tashi na kulle ƙofar da ɗan makullin. Ina jin shi yana cewa, "Kai kam da kafirin tsoro kike. Wai gida irin wannan mai cike da masu gadi sai kin sa wa ƙofar ki ɗan makulli? Ko da yake dai kina da gaskiyarki." Gari ya waye, sau biyu Kabir Modibbo yana fitowa da nufin shiga wurina, sai ya gan ni ina aikace-aikacena. Ko ma wataƙila ganin ban ɗaga ido na kalle shi ba ne ya sa bai bani umarnin barin aikin ba. Wataƙila kuma ganewa da ya yi ni ɗin mai cewa a'a ne, ko kuma ba zan bari ba, tunda jiya na yi ya gani, ya sa ya ƙyale har na yi na gama. Na yi abin karyawa na ajiye a kan dining. Na yi wanka na tsala kwalliyata kamar yadda na saba. Na fita na nufi wajen tantabaru da sauran dabbobin. Nan na gama duk abin da na saba yi musu. Yana tsaye daga can nesa yana kallo na, har na fito na dawo inda nake na zauna kan dining da nufin karyawa. Cikin zuciyata ina tunanin ko in kulle ƙofar ne da in ƙi yin maganar da shi, saboda in ɓata mishi lokaci, in ƙara tsaida shi. Sai kuma na ga to don me? Ina amfanin zaman nashi tunda ba so na yake yi ba. Na fara karyawa kenan sai ga shi ya shigo yana riƙe da waya a hannun shi. Amsa wayar wani yake yi yana jaddada mishi cewar zai biyo jirgin yamma ne yau ya iso. Kan dining ɗin bayan ya gama wayar ya ja kujera guda ɗaya ya zauna. Ban ɗaga ido na kalle shi ba na ce mishi, "Ina kwana?" Ya amsa cikin natsuwa. Ga alama dai wataƙila rashin mutunci na yana ba shi mamaki. Bai san hannu ya ci abin da ya samu ina ci ba, ni ma kuma ban yi mishi tayi ba. Duk da sau biyu yana kallon abincin nawa, don kuma bai ba da sha'awa ne. "Ina so mu yi maganar cikinki da ke Rahina, amma na ga kamar kina da wata damuwa. Don in haka nake so mu yi maganar a gaban innarki. Kin yarda yanzu zan tura a ɗauko ta." Na yi murmushi na ce, "A'a, ba sai ka yi haka zan faɗa ba. Ina da ciki wata 6. Na yi wata 1 a gida kafin in zo nan. Yanzu kuma zuwa na gidan nan wata na 5 ba." Shi kenan, ina gama faɗin hakan na miƙe na bar mishi wurin gaba ɗaya. Na nufi can bayan gidan cikin rumfa, inda wani lokaci nakan zauna ina hutawa, saboda sanyin wurin, don wadatuwa da ya yi da shuke-shuke. Ina zaune kan shimfiɗar fata da na yi wa kaina, wasu 'yan tantabaru guda huɗu, aure biyu suke wasanninsu a kusa da ni, har suna hawar min shimfiɗa, yayin da ni kuma nake zuƙar sigarin da ke maƙale tsakanin yatsuna. Ban ankara ba saboda na shagala wajen tunanin al'amura masu nauyi, sai kawai na ji motsin tsayuwar mutum a kaina. Na ɗaga ido zuwa wurin, daidai lokacin da na yi nufin mai da karan sigarin bakina, sai kawai na gan shi a tsaye. Ba nufina ba ne in girmama shi, amma sai na kasa yin hakan. Ya sa hannu ya karɓe sigarin da ya yi sauran ya murɗar da shi, sannan ya nemi wuri ya zauna a gefen fatar da nake zaune. A hankali ya buɗe baki ya ce min, "Kar ki rinƙa shan sigari Rahina. Mace mai mutunci irin ki ta aure bai kamata a ganta da karan sigari a hannunta ba. Ban da haka ma za ta cutar da lafiyarki. Ban da haka kuma ga ki da juna biyu." A zuciyata na ce, yauwa yanzu ne ka yi magana a kan damuwarka. Ban ce mishi komai ba. Ya zauna nan shi ma wasu abubuwa yake tambaya ta, wai yaya aka yi na iya sabawa da tsuntsayen gidan, har haka suke bi na duk inda suka gan ni. Na ga alamar wai so yake mu yi hira. Na yi maza na miƙe na bar wurin. Zama wajen tantabaru suka tashi suka yi tafiyarsu. Muka bar shi nan shi kaɗai a zaune. Ina dawowa ɗakina na sa ɗan makulli na kulle. Na hau gadona na kwanta. Ina jin shi ya zo ya taɓa ƙofar da bai ji ta a buɗe ba ya tafi. Ina kwance a kan gadona ina tunanin watanni 3 masu zuwa ne ko 4 zan haihu in bar mishi abin da zan haifa. In yi tafiyata. Tunda dai yana son shi shi kenan. Magana ta ta ƙare, zai kula da abin shi. Ni ma sai in yi gaba in je in samu wanda yake so na in aura. Shi kenan. Ko ma Amiru zan aura wa ya sani. Karo na farko da na ji na gamsu da so da Kabiru Modibbo ke yi wa ɗan da yake cikina. Karo na farko kuma da na ji ina taya shi son ya samu ɗa namijin. Don kuwa in ban da tsananin son yi mishin, ba zai baro al'amuran shi ya yi tahowar da babu shiri ba. Ina ɗakina na ji Kabiru ya zo ya taɓa ƙofata. Ya ce, "Ki buɗe mu yi sallama." Na yi maza na zo na buɗe. Na ce, "To Allah ya kiyaye hanya, sai ka dawo." "Allah ya kiyaye." Ya ce, "Amin." Ni ma na juya na koma ɗakina. Har dare ban sake fitowa ba, ban kuma ji komai a game da tafiyar tashi ba. Na gama hira na, na yi wanka na sanya rigar bacci na, na yi duk abin da na saba.
Na gyaran jikina da tsafta. Na yi kwanciyata cikin ƙamshi mai daɗi. A haka nan bacci mai cike da ni'ima ya ɗauke ni. Ban daɗe sosai a cikin barcin nawa ba, ƙarar wayar da ke ɗakin ta tashe ni. Na yi kamar in yi biris da ita in koma barcina, sai kuma na ga hakan ƙaran ba zai bar ni in sake rintsawa ba. Don haka nan na miƙa hannu na ɗauki wayar. Muryar shi na ji yana cewa, "Tashi ki buɗe min ƙofa." Na yi maza na ce, "Ƙofar ina?" Ya ce, "Ta ɗakinki." Na ce, "A'a, ba zan iya ba don ban yarda ba." Ya yi rantsuwa kan cewar ga shi nan a bakin ƙofar. Na ce, "To don me za mu yi sallama da kai kuma ka sake dawowa?" Ya ce, "Saboda gidana ne. Saboda ina so in tabbatar da rashin gaskiyarki. Saboda in kama ki da laifin da nake son kama ki." Na yi maza na miƙe a fusace. Waɗanne irin maganganu ne wannan mutumin nan yake yi min? Da sauri na nufi ƙofar cikin raina ina tunanin wato don ya gan ni da Lari ne ya sa yake yi min irin wannan tunanin. Na isa jikin ƙofar na buɗe mishi. Ita da kanshi ya turo ta, ya shigo. Sai dai maimakon ya yi ta bincike irin na isowar da ya yi shekaran jiya, sai ya ja ya tsaya yana kallo na. Irin kallon da nake yi mishi cikin sanyin jiki ya ce min, "Kar ki yi min irin wancan karɓar da kika yi min Rahina, saboda ke na dawo." Na juya na tafi na bar shi a wurin na koma bakin gadon na zauna. Ya ƙaraso ya zo ya zauna a gefena. Ya miƙo hannu da nufin taɓa ni. Na yi maza na ja da baya na sunkuyar da kaina ƙasa sosai, don kar wani dalili ya sa idanuwanmu su haɗu, in ji kunyar shi, tunda na kasa hana mishi. "Kar ka nemi taɓa ni ko gaya min wata magana. Mu sake yin sallama kawai ka yi tafiyarka. Na yi maka alƙawarin zan lura da cikin da nake da shi. Abin da duk ba na yi domin sa zan yi a wannan karon saboda na tabbatar da son da kake yi mishi. Zan kuma yi ta taya ka addu'ar ka samu ɗa namijin da kake nema. In kuma rinƙa yi maka fatan ka yi ta samun kuɗi, tunda su ma kana son su." A hankali ya ce min, "Ke ma ina son ki Rahina." Na yi maza na ce masa, "Kar mu yi haka da kai, saboda ina ganin girmanka, ina kuma son in yi ta jin kunyarka, don haka kar ka yi min maganar da zan iya ƙaryata ka." Ya ce, "No, to kin ƙaryata ni ma babu laifi." Ya tashi ya fita. Bai dawo ba har gari ya waye. Ni ma na tashi na yi abubuwan da na saba na yau da gobe na a gidan. Na gama na dawo wurina da nufin karyawa sai ga shi shi ma ya shigo. Da alama daga wanka ya fito. "Kin shirya min wani abun ne?" Na ce masa a'a. Ya sake kallo na cikin natsuwa ya ce, "Amma kin ga hakan ya yi miki daidai? Kin san ki kula da tsuntsaye da dabbobinki, amma ni mijinki ba ki san ki kula da abin da zan ci ba. Ai ina buƙatar abinci Rahina." Na yi kamar in tambaye shi da can wa ke ba shi, sai kuma na ga bai kamata in yi haka ba. Tsawon sanin da na yi wa innata babu abin da na san tana girmamawa irin mijinta da aurenta. Ko shi Kabiru kuwa da aurenmu yake cikin matsala, ina zaune gidan shi ne a ƙarƙashin inuwar auren. Don haka cikin natsuwa na kalle shi na ce masa, "Me za a shirya maka?" Ya ƙaraso inda nake zaune ya kalle ni, wanda ke gabana ya ce, "To mu ci wannan kawai, amma an jima ki shirya min abinci mai nauyi, don ina tare da yunwa da gajiya. Don sauƙin abin ma na samu na yi barci jiya da yau." Ban amsa ba ban kuma yarda wata magana ta haɗa mu ba. Muka zauna cin abinci. Yana kallo na. Ban dai yarda idanuwanmu sun haɗu ba. Har muka gama ya tashi ya fita. Ni kuma na kwashe kwanukana na je na wanke su, na adana. Ina cikin shirin abin da zan sake girkawa a matsayin abincin rana, sai kawai na jiyo ƙarar waya. Da sauri na zo na ɗauka don in ji abin da zai gaya min. Sai kawai na ji muryar Lari tana tambaya ta, "Me kika yi wa Modibbo ne haka kika firgita shi ya yi tahowar da babu shi, ga shi tafiyar kwana ɗaya har tana nema ta zame mishi uku. Inna ta shiga ta fita kenan ko?" Na ce, "I to, ko ma mene ne ai gyaran aure ne. Na waje ma masu aikin banza suka yi balle ni da komai na yi lada zan samu." Ta ce, "Um ai fa kin yi baki, tunda dalilin kin shiga daula. Yanzu dai ina son sanin sai yaushe za ki ba ni kuɗina, tunda ga shi nan a gida, don kar ki manta da gargaɗin da na yi miki. Mu da yawa ne a kan shi, daga kuma irin mu'amalar da kika tafiyar ne a tsakaninmu, zan san irin adalcin da zan iya yi miki." Na ce, "Kar ki yi min adalci tunda ke kika shigo da ni. To ki yi ƙoƙarin kawai in fito kuɗi kuwa ba zan ba ki ba, tunda ban san aikin da kike yi min ba." Na mai da kan wayar na ajiye, na koma kicin ɗina cikin zuciyata ina tunanin.
Ina ma dai yana so na, da na yi ƙoƙarin jan hankalin shi, ko don in nuna wa Lari ai ba irin sakarar da take tunani ba ce.
To ina, shi kuɗi yake so, sai ko ɗa namiji, don ya samu magaji.
Ku yi haƙuri, kun san yanayin rubutunta sai a hankali, yana da error sosai wallahi.
Abinci na shirya mashi mai rai da lafiya. Shi ya shigo kicin ɗin da kanshi yana tambaya ta, to yanzu yaya za a yi? Kowa na aiko wurinki sai ya ce kin hana shi shigowa, ko lafiya? Na ce mishi i lafiya. Na ja bakina na yi shiru. Wasa-wasa sai ga Kabiru Modibbo ya shafe kwana 5 a gida. Abinci kam ina shirya mishi kala-kala, amma ko hirar arziki ba na yarda ta shiga tsakaninmu, ta yi nisa balle wata magana ta biyo baya. Ran nan ina zaune a ɗakina ni kaɗai da daddare, sigari nake sha saboda kwaɗayinta kama ni yake yi, kuma shan ta kafin in kwanta ya riga ya zama min jiki. Sai kawai na ga ya turo ƙofa ya shigo. Sigari kike sha yau ma? Ashe ban roƙi arzikin ki daina ba? Me kika nema kika rasa da kike nema ki mai da kanki wata iri a tsawon daren nan, kina riƙe da sigari a hannunki?
Ba ni shi nan, ba ni shi. Ki gaya min menene damuwarki. Ya karɓe ta ya jefa ta cikin ashtray ɗin da ya zauna a gefena yana kallo na. Menene ya faru? In ni ne matsalar, ga ni nan na zo in ɗebe miki kewa. In baby na kwanan nan zai iso in Allah ya yarda. In wata buƙata gare ki, ki faɗe ta. In ina da sabon baby kike son ganin mu je yanzu in kai ki ki gan su. Ina so ki san ina son ki Rahina. Ban ji nauyinsa ba na ce masa, daga jiya ka soma ko daga yau, ko daga kwana 5 ɗin da suka wuce? A hankali ya ce, tun daga ranar da na soma ganin ki. Na maza na ce, a'a, wancan lokacin sha'awata kawai ka yi, tsautsayi kuma ya girmama tsakaninmu. Ya ce, to na ji, amma ina so ki sani, ni ɗin ba mai yawan sha'awa ba ne. Nakan yi sha'awar matan da nake so ne kawai. Abin da ya gifta a tsakaninmu kuma rabo ne da tsautsayi, ba tsautsayi ba. Sannan in ma hakan ba ki san irin son ki ba, a yanzu kam yana da kyau ki sani. Saboda ke na dawo, saboda ke na zauna a gida, ba na komai, kwana da kwanaki. Ba ɗabi'ata ba ce yin hakan. Harkokina na baro ba da niyyar zama ba. Na zo na zauna don in girmama ki saboda halayyarki. Miskilar mace mai kamun kai nake so, mai iya kulawa da duk wani abin da na ajiye. A hakan ne na same ki. Ga shi kuma ga dukkan alamu akwai alheri mai yawa a tsakaninmu, tun daga baby nan yana shirin zuwa. Gaskiyar magana zan gaya miki. Kafin zuwa na tunanina a kan ki bai wuce in jira ki haihu in karɓi ɗan in sallame ki ta hanyar yi miki alheri mai yawa, ki yi tafiyarki ba. Saboda ba zan iya ajiye yarinyar mace kamar ki a gida, alhalin ba ni da lokacin zaman gidan ba. To amma yanzu tunanina ya sauya. Na koma sha'awar jiran ki haihu, mu je a sake ɗaura mana wani auren bayan kin samu tsarki, don aurenmu ya inganta. Mu ci gaba da zamanmu ki yi ta haifa min yara. A zuciyata na ce a'a, ashe dai shi ma ya ɗan san abin da yake yi. Sai dai ba zan tilasta miki yarda da hakan ba.